Rumbun ilimi.
Rumbun ilimi.
Rumbun ilimi katafaren ɗakin karatu cikin harshen Hausa shine irinsa na farko a tarihi.
Rumbun ilimi.
Rumbun ilimi.
Ginshiƙin ƙarin tafiya kan rayuwa, kuma neman ilimi tushen alkhairi.
Kiwon lafiya. Da zarar cuta ta samu, to kuwa tabbas akwai maganinta. Sai dai abu mafi muhimmanci shine kowane ɗan adam ya fahimci hanya mafi inganci da zai riƙa yaƙar cututtukan da ke damunsa, wadda ta dace da muhallin da yake ciki, kuma ta hanyar abinci, sha ko motsa jiki da sauransu. Duniya ta yi nisa wajen bankaɗo hanyoyin samun waraka daga cututtuka ta hanyar amfani da magungunan gargajiya da suka haɗa da ciyayi, itatuwa, ganyayyaki, kayan marmari da sauransu, kuma a kimiyyance. Kiwon lafiya shine sunan wannan shiri da masu kallo da sauraro ababen girmamawa suke saurara, wanda kuma yake zuwa muku daga tashar Rumbun Ilimi domin sanar da ku hanyoyi da za ku bi wajen cin moriyar binciken masana kan amfani da magungunan gargajiya da kuma wasu hanyoyin domin samun kariya da kuma waraka daga cututtuka a kimiyyance. A wannan darasin za mu yi magana ne akan awon tafiyar jini. Ana auna tafiyar jini, wato blood pressure, ta hanyar amfani da na'urorin gwaje-gwaje a asibiti ko a gida. Lambobi biyu ne ke bayyana yanayin tafiyar jinin mutum. Akwai babbar lamba ta sama wadda ake kira systolic pressure a turance, wadda kuma take nufin ƙarfin tafiyar jini a cikin magudanarsa idan zuciya ta harba. Akwai kuma ƙaramar lamba ta ƙasa wadda ita kuma take auna abin da ake kira diastolic a turance, wadda ita kuma take nuna zallar iskar da ke tura jini a lokacin da zuciya ke hutawa a tsakanin harbawa biyu. Wato idan zuciya ta yi harbawa ɗaya, kafin ta sake wani takan ɗan yi jinkiri, to wannan shi ne hutun. Gwajin yanayin iska a daidai wannan lokacin kuma shi ne diastolic. Ana rubuta sakamakon awon jini kamar haka: 140/90 masu ɗauke da alamar mmHg, wanda 140 ke wakiltar systolic pressure, 90 kuma take wakiltar diastolic pressure. Ita kuwa mmHg ita ce ma'aunin gwajin jini wanda ke da ma'ana ta millimeters of mercury a turance. Yadda ake awon tafiyar jini. Ana auna tafiyar jini a gida ko a asibiti, wadda ka iya kasancewa mai gwajin ma'aikacin lafiya ne ko kuma mutum da kansa. A nan zan faɗi yadda mutum zai auna tafiyar jininsa da kansa. Ga yadda abin yake. Kalli wannan hoton sosai. Da farko za a samu na'urar zamani ta awon tafiyar jini, sai a ɗaura kambun awon jini, wato blood pressure cup, a jikin fatar hannu kai tsaye kamar yadda yake a wannan hoton. Sai kuma a kiyaye ƙa'idojin awon jini kamar haka. Hanya mafi kyau ta auna jini: na farko, kar a sha komai da mintuna 30 kafin awon tafiyar jini. Na biyu, mafitsara wato bulada ta zama babu komai a cikinta kafin a yi gwajin. Na uku, a zauna a kan kujera mai kyau tare da jingina gadon baya a jikin kujera na tsawon mintuna 5 kafin a yi gwaji kamar yadda yake a wannan hoton. Na huɗu, a shimfiɗar da tafukan sawu a ƙasa, sannan a buɗe ƙafafu kar ɗaya ta hau kan ɗaya. Na biyar, a shimfiɗa hannu daga tafi zuwa gwiwa A kan teburi tare da ɗaga shi ya kai daidai da ƙirji. Na shida, a tabbatar da cewa an nannaɗe kambun gwaji, wato blood pressure cuff, amma kar ya matse jiki, tare kuma da cewa yana taɓa fatar jiki kai tsaye, wato kar a ɗora shi a kan riga. Kar a yi magana a lokacin da ake gwada tafiyar jini. Na takwas, a auna tafiyar jini a wasu ƙayyadaddun lokuta a kowace rana. Na tara, a riƙa maimaita gwaji sau biyu a lokacin da ake yin gwaji tare da bayar da tazarar minti 1 ko 2 a tsakani. Wato idan za a yi gwajin safe ko na yamma, to sai a maimaita shi sau biyu a lokacin. Na 10, a riƙa rubuta sakamako a bisa tsarin da ake gani a wannan hoton. Abubuwan da ke bayar da tangarɗa wajen awon tafiyar jini. Na farko, kaɗuwa. Abin da ake nufi da kaɗuwa a nan shine jin tsoro ko firgita ko tashin hankali na gudun samuwar hawan jini tare da mutum. Bayan an auna shi kan saka hankalin wasu ya tashi. Masana sun tabbatar da samuwar hawan jini a tare da wasu mutane a lokacin da ake gwada su a ɗakin likita. Amma kuma da aka fito waje aka sake gwajin, sai aka nemi hawan jinin aka rasa. Na biyu, nau'in abincin da ake ci ko ake sha ko kuma irin abin da mutum ya yi kafin gwajin jini shi ma yana shafar awon tafiyar jini. Misali, shan giya ko shan sigari ko kuma shan abin da ke ɗauke da sinadarin kafe ko kuma shiga tashin hankali da mintuna 30 kafin gwajin yana iya haddasa jini ya yi sama sosai. Na uku, yayin zama a lokacin gwaji, misali a ɗora ƙafa ɗaya a kan ɗaya ko kuma sakin hannu ya yi ƙasa maimakon ɗora shi a kan benci yana iya ɗaukaka jini ya yi sama. Gwajin tafiyar jini da hannu. Ana iya auna tafiyar jini ba tare da na'ura ba. Ga matakan da za a bi. Na farko, a zauna cikin zaman jin daɗi na tsawon mintuna 5 kafin fara awo. Na biyu, a lalubi jijiyar da ke ƙasan babban yatsa kamar yadda yake a wannan hoton. Sai a ɗaura yatsu biyu, manuni da dogon yatsa na ɗaya hannun a kan jijiyar da ke ƙasan babban ɗan yatsa a dirtse, za a ji harbawar zuciya. Na huɗu, sai a riƙa ƙirga wannan harbawa na tsawon daƙiƙa 6. Na biyar, sai a ruɓanya sakamakon da aka samu sau 6, ko kuma ana iya ƙirga harbawar har na tsawon daƙiƙa 30 sannan a ruɓanya sakamakon sau 2. Adadin harbawar zuciya ga babban mutum mai lafiya yakan kama daga harbawa 60 zuwa 100 a minti ɗaya. Idan sakamako ya haura lamba 100, to akwai matsala kenan, sai a sanar da likita. Sakamako. Abin da ya fi shahara game da awon tafiyar jini shine cewa na farko, dukkan sakamakon awon da ya zama ƙasa da 120 ko 80 to shine daidai kwadaida. Idan awo ya haura 140 da 90 kuma ga lafiyayyen mutum ko kuma 130 bisa 80 ga masu ɗauke da ciwon sukari, to akwai matsala, sai a gaggauta ganin likita. Ga jadawalin da ke bayyana yadda kashe-kashen sakamakon jadawalin awon jini yake. Na farko, daidai wato normal. Idan sakamakon awon jini ya nuna babbar lamba 120 zuwa ƙasa da kuma ƙaramar lamba 80 zuwa ƙasa, to nan ba matsala, al'amari ya yi yadda ake so. Idan kuma jini ya fara ɗagawa, abin da ake kira elevated a turanci, shine idan babbar lamba ta nuna 120 zuwa 129, ƙaramar lamba kuma ta nuna 80. Sai kuma matakin hawan jini na farko, wato high blood pressure stage 1, shine idan babbar lamba ta nuna 130 zuwa 139, ƙaramar lamba kuma ta nuna 80 zuwa 89.
Matakin hawan jini na biyu, wato high blood pressure stage 2, shine idan babbar lamba ta nuna 140 zuwa sama, ita kuma ƙaramar lamba ta nuna 80 zuwa sama. Sai kuma rikirkitaccen hawan jini shine idan babbar lamba ta nuna 180 abin da ya yi sama, ita kuma ƙaramar lamba ta nuna 120 zuwa sama. Jadawalin adana bayanan awon tafiyar jini. Abu ne mai kyau a lokacin da ake auna jini ya zama an tanadi littafi ko wata na'urar da ke ɗauke da wannan jadawali domin adana bayanan da za a samu. Na farko za a rubuta kwanan wata, sai lokacin da aka ɗauki jini, sai lambar systolic da kuma lambar diastolic a awon farko, sai kuma a sake ba da tazarar minti 1 ko 2, sai a sake aunawa, sai a sake shigar da sakamakon systolic a layinsa, haka shi ma diastolic a layinsa. Allah mun gode maka da ka ba mu ikon zuwa ƙarshen wannan darasi lafiya ƙalau, muna kuma roƙonka ka sake ba mu damar shirya wani sabon shirin domin amfanar da masu kallonmu da kuma sauraronmu. 08039648244 ita ce lambar mu ta WhatsApp. Sannan kuma ana iya lalubar kalmar Rumbun Ilimi a kafar sada zumunta ta Facebook da kuma tashar yaɗa bidiyoyi ta YouTube. Muna da shafin Facebook mai suna Rumbun Ilimi wanda muke fatan ku yi laikin. Muna kuma da tashar YouTube ita ma dai mai suna Rumbun Ilimi wadda muke fatan ku yi subscribing. Yin waɗannan abubuwa su ne za su ƙulla kyakkyawar zumunta tsakaninmu da ku, sannan kuma su ba da cikakkiyar damar sanar da ku a duk lokacin da muka sabunta shirye-shiryenmu. Wannan kuwa na tabbata hanya ce da za ta taimaka muku wajen cin cikakkiyar gajiyar shirye-shiryen da muke yaɗawa a koda wani lokaci. Tare da fatan cewa kuma za ku bayar da taku gudunmawar wajen yaɗa wannan shirin. Kuna iya lalubar yadda ake shiga tashar YouTube a cikin YouTube domin sanin makama. Sannan kuma kuna iya ziyartar babban shafinmu na Rumbun Ilimi, wato https://rumbunilimi.com.ng domin karanta cikakken wannan bayani a rubuce. Ku kasance cikin ƙoshin lafiya.
Makaranta ginshiƙin tsarin tafiya kan rayuwa, kuma neman ilimi tushen alkhairi 'yan uwa. Haka ne.
Rumbun Ilimi.
Rumbun Ilimi.
Rumbun Ilimi katafaren ɗakin karatu cikin harshen Hausa shine irinsa na farko a tarihi.
Rumbun Ilimi.
Rumbun Ilimi.